Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الجنة التي يورث من عبادنا من كان تقيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Wannan aljanna da muka ce za su shiga, ulaika yadkhuluna aljanna, suka tuba, illa man taba wa amana amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljanna. Waɗanda suka tuba suka yi imani suka aikata aiki mai kyau, ulaika waɗannan yadkhuluna aljanna, su za su shiga aljanna. To da aka ce za su shiga aljanna ɗin nan, sai aka ce aljannan nan fa ita ce aljannar dawwama. Sannan Ubangiji ya sake gaya mana tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Ita aljannan nan wanda za mu gadar da bayin mu ita, amma sai masu tsoron Allah. Wato kowane dan adam yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. In ya aikata aiki mai kyau ya shiga aljanna, gidan da yake nasa ne na wuta kuma ya bar yan wuta. Idan ya yi aiki mai muni, gidansa da yake na aljanna sai yan aljanna su gada su hada da gidajensu. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Aljannan nan da muka ambata ita ce wanda za mu gadarwa bayin mu waɗanda suka zama masu tsoron Allah.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما ربك نسيا.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك. Lokacin da su Yahudawa suka gaya wa mutanen Quraysh su tambayi annabi abubuwa guda uku, idan ya ba da amsar su to shi annabi ne, in bai ba da amsar su ba shi ba annabi ba ne. To sai ya ba da amsar ɗaya, wato ruhu, wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. To kuma saura guda biyu shine Ashabul Kahfi da Zulqarnaini. To sai ce sai gobe. To da ya ce sai gobe ɗin nan bai faɗi insha Allah ba, sai wahayi ya dakata wajen sati 2 Jibrilu bai zo ba. Kullum kafirai su suna masa dariya, ba ka ce sai gobe ba, ba ka ce sai gobe ba. To har lokacin da Allah ya ga dama ya aiko Jibrilu. To da Jibrilu ya zo sai annabi ya ce masa ka da dai baka zo ba, na yi ta begen in ganka, na damu da rashin ganinka, na damu da rashin ganinka. To shine Jibrilu yake faɗi a nan, Ubangiji yana ce masa ya gaya wa annabi wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Ai mu mala'iku ba za mu sauko ba sai an ba mu umarnin sauka. In kaga mun je wuri an ba mu umarni ne, wa yaf'aluna ma yumaruna. Wa ma natanazzalu, ba ma sauka illa bi amri rabbika, sai da umarnin Allah Ubangijinka. Lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalik wa ma kana rabbuka nasiya. Ma baina aydina, abin da ya wuce namu na zamanai da lokacin da yake gaban mu ko bayan mu, da wurin da yake gaban mu ko bayan mu, da ma baina aidina wa ma khalfana, abin da yake gaban mu na zamani ko na lokaci ko na wuri, lahu na Allah ne. Wanda yake bayan mu, wato tun daga azal har abad kenan, tun daga azal har abad abin da yake na halitta duka yana hannun Allah, na gaban su da ya wuce, na bayan su wanda zai zo, ko na bayan su wanda ya wuce, na gaban su wanda zai zo, duk da yana hannun Allah sai yadda ya ga dama yake yi. Amma baina zalik, haka abin da yake tsakanin azalu da abadu, ko abin da yake tsakanin duniya da lahira, duk dai na Allah ne, komai ma nasa ne. Wa ma kana rabbuka nasiyan, rashin zuwa na kawo maka labari daga Allah ba wai Allah ya manta da kai ba ne, a'a Allah baya mantuwa, haka dai ya ga dama ya jinkirtar da wahayin, amma ba ya manta ba ne, Allah baya mantuwa. Saboda haka ne wani malami daga cikin manyan malamai yake cewa abin ma yana hikima tana kama da hadisi, ya ce Ubangiji ya bayyana halal, ya bayyana haram, ya faɗi sunayensu, to an riga an san su, to abin da ya shiru a yi shiru, don Allah baya mantuwa. Kada riga jawo mutane abin da In Allah ya yi shiru, wurin da Allah ya faɗi halal ku ce halal, wurin da Allah ya faɗi haram ku ce haram, wurin da Allah ya shiru kowa ma ya shiru. Lahu ma baina aydina ma khalfana ma baina zalik wa ma kana rabbuka nasiya. To kaman wata rana wasu manyan mutanen Najeriya sun haɗa mu da waɗansu mashhuran mutane, muna magana har abin ya kai mu akwai shugaban ƙasa na wannan lokaci a wannan wurin, har ta kai mu ga cewa duk abin da ina gaya wani daga cikin malaman, duk abin da a kike haramun ne a musulunci to Allah ya faɗi sunansa, komai ƙazantarsa Allah ya kama sunansa alqur'ani, ya ce wala taqrabu zina innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Ya kama sunan mushe, hurimat alaikum maytatu wad damu wa lahmul khinziri. Komai Allah ya ambaci sunansa in ya haramta, wanda bai faɗi sunansa ba to ya bari annabi ya faɗa. To abubuwan da sai na gaya mutumin, abubuwan da kake faɗa ba su da kyau ɗin nan, su Tijaniya, su qadiriyan nan, su salatul fati ɗin nan, su jawharan nan, kai ka faɗa ba Allah ba. Da Allah ya faɗa da ya kawo cikin alqur'ani. Sai ta ai lokacin ba su zo ba ne, ta'awa Allah bai san su ba kenan, shi yasa bai kama sunan su ba. Sai mutane suka ta dare har shugaban ƙasar wannan lokaci ya ce ai abin da yasa lokacin ba faɗe su ba, ai ba su riga sun zo ba. Akwai abin da Allah bai sani ba? Allah ba abin da Allah bai sani ba, baya kuma mantuwa, me yasa bai kawo sunan su ba? Da shi ne yaron sai ka ji ya ce hurmat alaikum tariqatu tijani wal qadiriyya wa salatul fatiha jawharatul kamali, amma Allah bai faɗa ba. Saboda haka kai ne dai kace ba kyau, amma Allah bai faɗa ba. Da Allah ya faɗa da ya faɗi sunan su. Allah yana faɗin komai da komai daga nan har tashin duniya, har gaba da tashin duniya, har shigan aljanna Allah ya sa da mu, har shigan wuta Allah ya kiyaye mu, komai da komai Allah ya faɗa, annabi ya yi bayani. Da Allah ne ya faɗi wa'annan maganganu da mun gansa Qur'ani ko hadisi, wannan dai kai ne ka faɗa ba Allah ba. Ba kan rabbuka nafsi, Allah baya mantuwa.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Ubangiji wanda nake baka labarin sa ɗin nan, Jibril yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma Allah ya karɓi maganan gaba ɗaya. Shi Allah Ubangiji shine rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, shine ubangijin sama da ƙasa da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, ubangijin komi da komi ma, wama bainahuma fa'budu ya rasulullahi, ka bauta wa Allah Ubangiji, ka bauta masa, wato shine shugaban talikai, shine za a fara bashi umurni kamun a baya kowa umurni, kamun a ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna, to shi za a fara bashi umurni a ce fa'budhu, ka bauta wa Allah Ubangijinka, wastabir li ibadatihi, kuma ka yi haƙuri ka jure wajen bauta Allah Ubangiji din. Kana jin ƴan uwanka annabawa duka kowanne yana cewa shi Allah ya yi shi mai bautan Allah ne, to kai ma ka riƙe bautan Allah, ka umurni bayin Allah su bauta wa Allah. Wastabir, kai haƙuri li ibadatihi, hal ta'lamu lahu samiyan, shin ka san Allah yana da takwara kuwa? Akwai wanda ake ce masa mai sama, mai ƙasa, mai komi, mai kowa, wanda ba yi da farko ba yi da ƙarshe, sunansa Allahu, in ba Allah nan ba? Akwai wannan suna? Babu, babu.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
يقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أبي بن خلف kafiri mai tsananin kafirci a Makka, sunansa Ubay ibn Khalaf, yakan ɗauko kashir diddigagge ya zo yana marmasa shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce Muhammadu, wannan kashin ne bayan ya riddige ya zama ƙasa, kace wai Allah zai tashe shi ya mai da shi mutum. Shine Allah yake mai da magana wannan, yana ce al insanu kafiri Ubay ibn Khalaf, ko duk kafirin da yake cewa ba a tashin kiyama, duk da shi ake magana. Yana ce a wai abin mamaki ne, ai za ma mutu yanzu bayan na mutu na zama kashi na zama ƙasa, la sawfa wallahi, wai har rantsuwa ake yi, wai la sawfa ukhraju hayya, wai za a sake tashi na ina mai rai mai lafiya bayan na mutu na zama ƙasa. Ubangiji yana ce musu kul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakbur fi sudurikum, ba wai kashi da ƙasa za ku zama ba, ku zama duwatsu masu tauri ko bakin ƙarfe ko kuma duk abin da kuke tsammanin ba zai iya zama wa mutum ba, ku zama abin ku gani in lokacin tashin kiyama in ban mai da ku mutane ba. Wai suna mamakin yadda yaya mutum zai mutu ya zama kashi ya zama ƙasa, sannan wai ya sake tashi yana mai rai.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a.
To shi wannan kafiri mai cewa yana mamakin bayan ya mutu ya zama kashi ya zama ƙasa, yaya za a tashe shi ya zama mutum mai rai? To shin ba zai tuna ba ne? Shi mutumin ba zai tuna ba ne? A wala yakun insanu nakhrana min qablu, ni ne na halicce shi tuntuni, walam yaku shay'an, shi ba komai ba ne. Lokacin da aka auro uwarsa tana budurwa, ta da ubansa yana saurayi, ai babu shi, na halicce shi tun ba komai, na ɗauki abin da babu na yi akwai da shi, balle ɗaukan abin da yake sauran abu mulmula shi mai da shi mutum, shi baya tunawa. Ubangiji yana faɗa mana sai za huwa khasir mubin. Bayan na halicci mutum da ruwan maniyi na mai da shi mutum mai ƙarfi, sai ya zo yana jayayya, wai yana cewa ba zan sake mai da shi mutum in ya mutu ba. To ba zai tuna ba, da ai shi ba komai ba ne na mai da shi mutum din.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنهدرنهم حول جهنم جثيا. Ubangiji ya ce da kyau, na rantse da zatin Ubangijinka. Shi Ubangiji ne ke rantsuwa da zatin Ubangijin manzon Allah. Wato Allah na rantsuwa da zatin sa kenan, yana gaya wa manzon Allah magana mai daɗi. Idan Allah ya gaya manzon Allah rabbuka ɗin nan, rabbuka daɗi manzon Allah yake ji. Kamar in Allah yake masa abdi abdi ko Abdullahi Abdullahi, daɗi yake ji. Ba lokacin da yake jin daɗi kamar lokacin da Allah yake masa abdi ko yake masa rabbuka ko yake masa Abdullahi, abin da yake jin daɗi kenan. Saboda haka Allah yake masa irin waɗannan don ya ji daɗi din. Ubangiji ce na rantse da zati na, ni Ubangijinka ya Rasulullah, ko rabbika lanashurannan, wallahi za mu tashe su, falam nughadir minhum ahadan, ba za mu rage ko ɗaya ba wanda muka mance ko wanda bai taso ba, babu shi ko guda ɗaya, duk sai mun fito da su. Wasu yaɗina da su da shaiɗanun da suka ɓadda su duk za mu tashe su, shaiɗanun aljannu da shaiɗanun mutane wanda suka ɓadda su. Kowane mutum yana da shaiɗanin mutum wanda zai haɗa da shaiɗanin aljannu su taru su biyun nan su ɓadda shi. Shi shaiɗanin mutum yana masa waswasi daga cikin zuciyarsa, shaiɗanin aljani ne masa waswasi a cikin zuciyarsa, shaiɗanin mutum kuma yana gaya masa yadda zai yi, yana koya masa dabarun sabon Allah, dabarun kafirci. To wannan shaiɗanun guda biyu, da shaiɗanin mutum da shaiɗanin aljani, to za mu tashe su tare da wannan mutumin, su zo suna tsine wa juna, yana cewa rabbana arina allazaini adallana min aljinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalina. Allah ka nuna mini shaiɗanin da ya ɓadda ni na aljani da shaiɗanin da ya ɓadda ni na mutum, ka sa su karkashi na a cikin wuta in taka su. Fa rabbika nashirna wa shayatina thumma lanuhdiranna, sannan mu halartar da su haula jahannama, su zo kusa da jahannama, su shaiɗanun mutane din da suka ɓadda mutane da shaiɗanun aljanun da suka ɓadda mutane. Wato jerin halittar yadda take dama, wato akwai mutane masu jiki bayyanannu kamar mu ɗin nan haka, kamar yadda annabi da kansa yana cewa qul inna ma ana basharun mislukum. Akwai mutane irin mu haka masu jiki wanda su annabawa ne, ba sa saɓon Allah. To akwai mutane marasa jiki, su kuma suna nan tare da su, su ne abokan hulɗansu, su ne abokan zaman su, wurin su ɗaya suke aiki, wurin ma'aikatar su wuri ɗaya, a fadan Allah suke aiki dukansu. Annabawa masu jiki irin mu da mala'iku masu jiki irin na annuri, babu jiki na jini da nama, ba sa tsare wuri, ko ka kulle ƙofa za su shiga za su fita, ba kamar mutane ba. To waɗannan suna tare wuri ɗaya, dukansu masumai ne, kowannen su, su masu jiki din annabawa din da waɗannan waɗanda ba sa gani, ba a gani mala'ikun, duk la ya'suna Allah ma amarahum ne wa yaf'aluna ma yumaruna, ba sa saba wa Allah, duk abin da Allah ya umarni haka za su aikata. Da su masu jikin su ne annabawa, da su mala'ikun waɗanda ba su da jikin sai annuri din. To in an sauko ƙasa an fito daga wannan wurin isma din, wurin da in Allah ya ce in ka yi imani da shi sai ka haɗa masa da su annaba da mala'iku, innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, wato da mala'ikunsa, amana rasuluhu wa zai min kulluna amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. In an fito daga nan inda mala'ikun da suke fadan Allah da annaba da suke fadan Allah, sai da in Allah salihai suke. To wurin da bayan Allah salihai suke, su ma suna tare da mala'iku, su suke taimaka masa cikin ayyukansu duk gabaki ɗaya su mala'ikun. Amma su ba masu mai ba ne, mahfuzai ne su waliyai kenan, ba masu ba ne, ba masu mai ba ne kan waɗancan, amma mahfuzai ne. To in an sauko inda muminai suke, to sai a tadda aljannu. Aljannu su ma suna kama da mala'iku, amma su ba mala'iku ba ne, ba su da jiki kamar mala'iku, suna kama da mala'iku, amma su suna abokan zaman mutanen da suke masu gaurayayyen hali ɗin nan ne.
Kamar yadda mu mutane a cikin mu akwai musulmi, akwai kafirai, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, to haka su ma aljannu. Wa inna minna muslimuna wa minna alqasituna. Faman aslama fa ulaika taharraw rashada. A cikin su akwai kafirai, akwai musulmi, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. To nan mahaɗan mu kenan da mu da su ba a ganin su, su ma kamar mala'iku din suna nan ba a ganin su. Kamar in an je zalla wurin da kafirai zalla suke, su ne ƙasa da inda munafukai suke, to can ba a samun wani mutum wanda yake mai jiki sai kafiri, ba a samun wani ɓoyayye sai shaidani, can ko suna tare. Saboda haka waɗan shaidanu suna taimakawa kafirai da masu tsabon Allah. Aljannu ko suna nan akwai wa inna minna salihuna minna duna zalika, kamar mutane suke, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Mala'iku kuma suna taimakawa bayin Allah a cikin dukkan abin da suke yi, kamar yadda ake faɗi a cikin alƙur'anin dai, idan an zo ana bautawa Allah sai mala'ikun su sauko suna taimakawa mutane bautan Allah, suna roƙa mutane Allah. Inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yaltamisuna majalis adh-dhikri fa idza wajadu tanadu halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum. Akwai mala'iku da suke sauka suna yawo suna duba inda mutane suke zaune suke bautawa Allah, suka su ta taro, su ta taro, suna taimaka musu. Allazina ya'malu arsha wa man huwa yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lil ladzina amanu rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilaka. Suna taimaka musu, su mala'iku suna taimaka mu'minai, suna ƙarfafa su. Shedanu kuma suna ƙarfafa kafirai a cikin kafircin su, suna ƙarfafa masu sabon Allah cikin sabon su. Saboda haka Ubangiji ce za mu tara su ranar lahira da su da shaidanun da suka ɓadda su suka taimaka musu cikin halaka, duk za mu tara su. Sun mara nudiran na hawar jahannama, mu halartar da su gefen wutan jahannama, mu ce hazihi jahannamu allati kuntum tu'aduna, ga wutan jahannama wanda kuke musunta ɗin nan. Haura jahannama jusiyan, suna durƙushe a bakin wuta.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. Idan mun tara kafirai, mun tara shaidanu, to a cikin kowaɗanne jama'a sai mu dubi manya-manyan su wanda su ne jagororin batarwa. Waja'alnahu ummatan yabquna ila niri. To a gabanin batarwa cikin kowane jama'a sai mu cicciro su. Sun marnan da min kulli shi'atin ayyum ashaddu ala rahmani utiyan, wanda yafi tsananin taurin kai, yafi tsananin kafirci, yafi tsananin ɓadda mutane, sai mu zabo irinsu, irinsu, irinsu. To sai mu sa musu azaba fiye da kowace azaba. Domin in sun yi jayayya, sun yi jayayya, sai su ce rabbana haula yadalluna fa ati azaban dhifan minan nar, qala li kullin dhif walakin la ta'lamuna. Sai mutane in bayan an gama da shaidanu sai a ce, sai mutane su ce Ubangiji ga manyan mu su ne suka bar da mu, saboda haka Allah ka ninka musu azaba. Allah ce dukkan ku zan ninka muku azaba, amma cikin ku na san wanda yafi tsananin samun azaba, man huwa auli biha suliyan. Thumma lanzanna min kulli shay'in ayyuhum ashaddu ala rahmani utiyan. Thumma lan
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Thumma lananu a'lamu bil ladina hum awli biha suliya. Thumma sannan kuma mu muka fi sanin a cikin manyan kafiran, manyan jagororin batarwan, wanda ya fi cancanta da ƙonuwa akan sauran ƴan uwansa. Domin yadda aljanna take hawa-hawa har guda takwas, kowane mutum ƙarfin imaninsa da ƙarfin aikinsa da wanda ya dangantu da shi gwargwadon aljanna su kenan. In kai mutumin Annabi Isa ne, ka bauta wa Allah ta hanyar Annabi Isa, akan shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, ka bauta masa kamun Annabi Muhammadu ya zo, to za a baka darajar aikinka da darajar irin wanda ake ba mutanen Annabi Isa, haka mutanen Annabi Musa, haka mutanen Annabi Ibrahim, haka wannan al'umma. Za a ba mutum ƙarfin aikinsa da ƙarfin imaninsa kuma da matsayi irin na Annabi Muhammad na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, matsayin kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Kowanne an san darajojin aikinsa, wa likullin darajatun mimma amilu, kowanne an san matsayinsa sai a bashi. Ha kuma kafiran kowanne an san darak nasa, wato aljanna ta ƙasa ita tafi ƙanƙanta, ta biyu ta sama ita tafi girma, ta uku ta sama ita tafi girma, ta huɗu ta biyar aka yi ta takwas. Amma wuta wanda tafi sama ita ce tafi ƙanƙanta, ta biyu ta ƙasa ita tafi tsanani, ta uku ta ƙasa ita tafi tsanani, ta huɗu ta ƙasa ita tafi tsanani, darakat ƙasa ƙasa dai. To har aka yi wajen jerantuwan matsayinsu daga munafukai ne, wato daga musulmi masu sabon Allah sai munafukai.
Daga munafukai ƙasa da su sai Ahlul kitabi masu littafi, daga su sai masu tsafi ƙasa da su, ƙasa da su sai wanda suka ce ba su da Allah, masu aƙidar kwaminisanci. Amma wajen shiga wuta za a ciccire su wannan munafukan gaba ke ɗaya a kai su ƙasa da wanda suka ce ba su da Allah ɗin a can cikin wuta. A martaban waje ne suke saboda su haɗa tsakanin fari da baki, aka sa su a nan tsakanin fari da baki. Amma wajen azaba su ne ƙasa da kowane kafiri. A summa lan zanna kulli shiyatin ayyuha shadara Rahman utiya thumma lanahnu a'lamu bil ladzina hum awla biha suliya. Mu muka fi sanin wanda ya fi cancantan a sa shi wuta mafi konuwa a cikin su, su manyan majaya kafirai cikin kafirci ko majaya masu sabon Allah cikin sabon Allah din.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wa in minkum, ba wai ɗaya daga cikin ku, illa wariduha, face sai ya shiga cikin wutar, kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan abu wanda yake hukunci ne na Allah wanda ya riga ya hukunta ya zartar. Domin ya ce wa aranna, lokacin da ya ce wa aranna jahannama yawma idhil lil kafirin arda, an wuta ta zo filin kiyama, ta zo ta tsare tsakanin mutane da aljanna, ta zo ta tsare tsakanin mutane da aljanna. To sai an sa siradi, saboda haka ko mai shiga aljannan sai ya bi ta kanta sannan ya je aljanna, ta kan siradi kenan. Saboda haka abin tsoron yake abin tsoro, amma idan Allah ya sa mutum yana da imani mai ƙarfi, yana da ibada mai kyau, ko kuma yana da masu ceto masu ƙarfi, ko annabawa ko sahabbai ko waliyai, to insha Allah zai wuce tana cikin sanyi bardan wa salaman, tana cikin sanyi. In zai wuce ma sai ta zama ta yi sanyi kamun irin waɗannan mutanen su wuce, amma ta kansu aka wuce. Kamar dai a rantse a ce wallahi duk wanda ya je haji sai ya bi ta kan Maliya. Ka san akwai wanda suka bi ta kan Maliya a cikin ƙananan ƙananan jirage a zamanin da, iska na ɗaukan ƙananan jiragen na kakkaryawa wani lokaci, na kiwarwa wani lokaci. Akwai wanda suka wuce akan babur, babur na ruwa, wato babban jirgin ruwa, shi ma wani lokaci ya bata, wani lokaci ya samu hanya. Amma ai kaga ta kan kogin Maliya suka wuce suka je haji. Akwai kuma mu da muka wuce ta jirgin sama, mu ma ta kan Maliyan muka wuce. To waɗansu bayin Allah ta haka za su wuce, wutan tana ƙasa, ba su san ma sun wuce ta ba, saboda za su wuce kaman kiftawan ido, waɗansu kaman gudun mala'iku, waɗansu kaman gudun dawaki, waɗansu kaman gudun raƙuma, waɗansu kaman gudun mutum mai ƙarfi, waɗansu kaman tafiya, waɗansu kuma suna tafiya har suna faɗawa a cikin wutar. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka a shirya ƙwarai da gaske wannan wuri da yake gaban mu, mutuwa da kabari da tashin kiyama da hisabi da siradi, waɗannan abubuwa ne wanda suna gaban mu. Wajibin mu ne mu yi tattalin su, kar mu rafkana, mu yi tsammanin waɗansu mutane ake karantawa wannan abu, mu ne fa ake karantawa. Saboda haka mu shirya, mu gyara tauhidin mu, kaɗaita Allah, mu gyara sallan mu. In sallah ta yi kyau komai za yi kyau, in sallah ta ɓaci komai fa ya ɓaci. Duk mutumin da ya kuskure siyasa ta fi sallah fa ya ridda. Duk mutumin da ya kuskure siyasa ta fi sallah ya ridda, sai da in ya tuba daga faɗin wannan magana, jinin sa ya halatta. A gyara imani, a gyara sallah. In an gyara imani, an gyara sallah, sannan a gyara zakka. Abin hawa hawa ne. Imani shine da farko, da farko abin da za a fara tambayar mutum kenan. Kamar mutum ya shiga jirgin sama zai tafi haji, abin da za a fara duba passport. In ba passport to magana su tikiti duk bai taso ba, balle shiga. To tauhidin nan shi za a fara duba, sannan a dubi sauran wada, a dubi sallah ta yi kyau, sannan a dubi wani abu. In ba tauhidi kan ko magana ma ba a yi, balle a ce masa musulmi ba, ma musulmi ba ne. To in ko akwai tauhidi sai a dubi sallah ta yi kyau, idan ta yi kyau komai zai yi kyau. Saboda haka mai da hankali da sallah, a yi ta cikin jama'a in ya samu. Sallar da mutum shi kadai in ya yi ta cikin jama'a za a bashi kaman sallar da ya shi kadai 27. Saboda haka ne a mai da hankali a rinka yin sallah cikin jama'a. Sannan kuma a dogara da Allah, kai mutum ya dogara da kyakkyawan aikinsa, ya amince ta ai shikenan, tunda malamai sun ce in mutum yayi kaza ya zama dan aljanna, in mutum yayi kaza, a'a, kullum ka dinga jin tsoron Allah, baka san abin da zaka yi Allah ya kama ka da shi ba. Kullum ka mai da kanka kai mai kakkace kai aikin ka yayi kyau na mutane ne ya ɓaci, kai naka yayi kyau ka zama dan aljanna na mutane ne ya ɓaci, sun zama mushrikai. Amma wani kana jiran Qur'ani ne ma, amma kai kana ganin su wai mushrikai ne, amma kai aikin ka yayi kyau kana jiran aljanna. Saboda haka mutane kar mutum ya amince da kansa. Kullum mu zama cikin jin tsoro saboda halayenmu, ko kullum mu zama muna jin ƙaunar samun rahmar Allah saboda rahmar Allah din da falalarsa kuma da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mai gidanmu, in an dube shi za a ragan mana sallallahu alaihi wasallam. In minkum illa wariduha, kowane mutum sai ya bi ta kan wuta ko zai je aljanna. To amma akwai la yasma'una hasisaha, akwai mutanen da ko motsin ta ma ba za su ji ta ba, ba za su ji ko motsin ta ba. La yasma'una hasisaha Wa hum fi mashtahatu anfusuhum khalidun la yahzunuhum al-faza'ul akbar. Irin firgitan nan na tashin kiyama duk ba za su gamu da shi ba. Innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Wanda dai Allah ya riga ya ba su la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ba su musulunci, ya ba su imani, su kan suna nesa da wuta, ba za su gamu da firgita ba, ba za su gamu da wani tashin hankali ba. Wa tatalaqahumul mala'ikatu, tun ranar mutuwa mala'iku za su tare su, can wajen shiga aljanna mala'iku za su tare su. Haza yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Amma da hankali jama'a.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ثم sannan nunajji sai mu tseratar da allazina taqaw, wato man kana taqiyan wanda aka faɗa sau uku a cikin wannan sura, man kana taqiyan, taqiyan ɗin nan, to wanda yake mai tsoron Allah shi kam za mu tseratar da shi, shi kam la yazunu faza'ul akbar, wannan irin firgita duk ba zai gamu da shi ba, la yasma'una hasisa, ba za su ji motsin motar ba ma. Wa nadru zalimina, amma azzalimai manya da ƙanana, ka riga ka sani da azzalimai manya su ne kafirai, inna shafi, ƙananan kuma su ne masu sabon Allah wanda ba su tuba Allah ya yafe musu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, Allah ya yafe mana. Wa nadru zalimina, sai mu bar azzalimai fiha a cikin wutar jusiyan, suna durƙushe a cikin wutar, za mu bar su a cikin wuta su fada a cikin wuta, Allah ya kiyaye.
وإذا
Da irin mu za ka samu su wane, su wane, su wane, su wane, kamar yadda muke a duniya a lahiran ma ne, kamar yadda muke a duniya a lahiran ma haka za mu zama. Mun fi su manyan gidaje, manyan gadaje, mun fi su yawan kuɗi, mun fi su dabbobi, mun fi su jama'a, mun fi su sarauta, me suke da shi? To ko a lahiran ma haka za mu zama, domin an ce Masar duniya Masar lahira. Abin da muka yi a duniya ba su yi ba. Mun ciyar da mutane, mun tufatar da mutane, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, ko a duniya mun fi su, kuma ko a lahiran ma mun fi su. Idan kamar yadda shi wancan din ya faɗa dai haka wannan din ma ya faɗa, yana cewa ana azmin kama ana akthar minka malan wa azna fara wa dakhala jannatahu wa zalimun li nafsi qala ma azunnu an tabida hadhihi abadan wa ma azunnu sa'ata qa'ima wa la in rudidtu ila rabbi la ajidu khayran minha munqalaba. Ko lahiran na ji da ma lahiran in ta zama gaskiya ma, ko a lahiran in ta zama gaskiya, to ko a lahiran mun fi su, mun fi su sarauta, mun fi su jama'a, mun fi su ƴaƴa, mun fi su dukiya. Saboda haka a lahiran ma mun fi su. Shine in an karanta musu ayoyi aka suka faɗi, suke faɗi, idza tulalimu ayatul Rahman, idza tulalimu ayatuna bayyinat qala allazina kafaru lil ayyul fariqaini khairun maqaman. A dubi jama'a iri biyu, da jama'an mutane muminai da jagororinsu, da jama'an fajirai da jagororinsu. Yanzu mutanen da suka fi girma a duniya su ne yammacin Turai, su suka fi kowa ƙarfi a duniya, suna ganin duk abin da suke so za su yi a duniya. Saboda haka ne yawancin ma musulmi hankalinsu ya koma wajensu, suna tsammanin wato abin gaskiya ne, alhali ba gaskiya ba ne. Duniya daban, lahira daban. Kar mutum ya yaudaru ya ce yammacin ƙasashen Turai ɗin nan su ne kaza, su ne kaza, in mutum bai daidaita da su ba kaza zai same shi, in bai daidaita da su ba zai samu kaza ba. Musulmi me suke da shi? Ba su da komi, kaza kaza kaza. To za a je lahira kaga abin da musulmi suke da shi, kaga abin da turawa ba su da shi. Ayyul fariqaini khairun maqaman, a cikin kashi guda biyun, kashi na musulmi da kashi na kafirai, ko kashi na muminai da kashi na fajirai. Wato muminai musulmi masu bautan Allah kenan, fajirai ko musulmi wanda suke zaba wa kansu addinin musulunci irin wanda suka dama yi musu daidai shine addinin musulunci a wurin su, ba ruwansu da sauraron malamai. In sun yi sa'a sun samu wani translation na littafin addini shikenan ya isa. To su suke aikata abin da suka dama, alhali tarjama ba za ta iya biyan buƙata duka ba. Idan an rubuta a cikin littafi a kashe ma'aikata wurin aiki kenan ko, to mai tarjama in ya zo yin tarjama zai rubuta a kashe ma'aikata. Idan an ce a kashe manoma, wato wurin noma ko, mai tarjama in ya rubuta a kashe manoma masu noma. Idan mai rubutu ya rubuta a ɗauki guduma doka akan uwar makera, wato babban ƙarfin nan na ƙasa wanda ake iya kansa, mai tarjama iya ce a ɗauki guduma doka kan uwar makera, wato uwar da ta haifi makera. To haka tarjama take, inda ba a samu malami ba tarjama kawai za ta je ta jefar da kai a wutar da dawo da kai. Saboda haka dole ne ko ka samu tarjama sai ka nemi malaman wannan subject din fanni. Yanzu kamar misali mutum ya yi makaranta ya zama dokta, amma akan language na English ya samu doktora nasa, dukkan iliminsa na doktora akan language shi na Ingilishi. To shi kenan ana kiransa dokta, ana kiransa dokta. To sai ya je, saboda shi masanin ilimin Ingilishi ne, ya je ya sayo dictionary, littafi wanda yake zai yi bayanin komai da komai na aikin likita. Ya zo ya karanta, dama da bakinsa da ya ƙware ne aka rubuta littafin.
Ya karanta, ya karanta, ya iya, aka gaya masa idan mutum jininsa, ƙarfin jininsa kaza ne, kaza ne, in wurin kaza ne, kaza ne, in shekarunsa kaza ne, kaza ne, in nauyin jikinsa kaza ne, kaza ne, in kaza ne yake kaza kaza ne, duk an gaya masa a cikin littafin. Amma bai taɓa zuwa wurin wani likita ya kama hannunsa ya nuna masa yadda ake fiɗa ba. Amma shi karatun ne kawai ya dogara da shi, kuma likitan ka san bai kai shi ba, likita likita ne a wajen jini kawai, amma wannan likita ne wajen dukkan maganar Ingilishi. To me za a rubuta da Ingilishi ya ɓuya masa? Saboda haka ya karanta ya gama, sai ya je babban kemis ya sayo kayan fiɗa ya zo gida. In Allah ya yarda mutumin da ya feɗe mutuwa zai yi, saboda ba wanda ya koya masa, shi ya koya wa kansa. Alqur'ani ma ko Jibril yake zuwa yana gaya manzon Allah, manzon Allah ya fi kowa daraja wajen Allah har Jibril din, amma don ya nuna mana hanyar koyarwa sai ana sa Jibril na kawo masa. Komi iliminka da abu dole sai ka hada da masanan abu, shi yasa abun duk yake rikicewa. Mutum ya tari hanyarsa da kansa ya ce na karanta a wani littafi, na karanta a tarjama, ya bata yana ɓadda mutane, yana ce kun fahimta ko kun gane, shi bai fahimta bai gane ba. Saboda haka mai da hankali ƙwarai da gaske, kullu ilmin sal anhu alahu, kowane ilimi in kana yawan bayani cikakke nemi masanansa, kai magana da su baka da baka bayan ka duba littafin in ka so. ثم ننزل من كل شيء أيها أشهد الله الرحمن وتعالى ثم لنا أعلم بالذين هم أولي بها سليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا sai ka ji kafirai suna gaya mu'minai ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu diya. Muna tambaye ku yanzu da mu jama'an mu da jama'a ku wanne ne suka fi dukiya, wanne ne suka fi manyan gidaje, wanne ne suka fi yawan jama'a da yawan dabbobi da yawan bayi a cikin jama'an mu ko jama'ar ku? Kaga jama'an manzo Allah wannan lokaci jama'ar su Bilal ne, su Suhaibu, su Ammaru, su sai kaɗan daga cikin su Abubakar masu kuɗi kaɗan ne, amma su waɗancan manya-manyan ƙattin masu kuɗi ne, masu dukiya ne su kafiran. Dukiyar ce ma take ruɗin su har suna rena manzon Allah da jama'a, suna ce da ya kori waɗannan miskinai da za su iya zama da shi su fahimci maganarsa. A matuƙa yana tare da waɗannan renannun mutanen su ba su zauna da su balle su fahimci maganar manzon Allah. To sai kafiran suna ce ku auna ku gani mana da jama'ar mu da jama'ar ku wacce ce tafi ƙarfi, tafi ƙarfin dukiya, tafi ƙarfin gidaje, tafi ƙarfin wurin zama, tafi ƙarfin wurin hutawa. Ayyul fariqaini khairun maqaman, wani kashi ne yafi maqami da kashin mu ko kashin ku? Wa ahsan nadiyan, wani kashi ne yafi kyakkyawan wurin zama, babban falo, babban sitirin, babban wani abin kallo, kowane abu gashi isasshe babba, wa yake da su, ku ko mu? Su suke da shi, kaga mu ba mu da shi.
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Wa kama ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu asasan wa ri'ya. Ba su sani ba ne, wa kam da yawa ahlakna qablahum min qarnin, akwai tsara da yawa kafirai irin su wanda muka halakar da su saboda wannan irin taurin kai da suke wa annaba. Mun halakar da mutane da yawa wanda su waɗancan, wa kamar na qablahum hum ahsanu asasan, sun fi mutanen Makka dukiya, sun fi mutanen Makka gidaje, sun fi mutanen Makka komai da komai. Wari'iyan sun fi su kayan ajiya, wato assets, asasan shine assets ma ake kiransu kawai turanci. Sun fi su kaya iri-iri, gidaje ne, reserve ne, duk abin da suke da shi ya fi na mutanen Makka. Mutanen Makka me suke da shi ma wanda in sun yi ƙoƙari kenan, matuƙar ƙoƙari su fito da soja 950 da ke suke cikawa 1000, me suke da shi? A haɗa da kafiran Adawa da kafiran Samudawa da Fir'auna da jama'arsa, a haɗa da waɗannan, me suke da shi ma? A haɗa su ƙaru. A sun asasan wari'iyan sun fi su yawan dukiya, sun fi su yawan kayan ajiya, kuma sun fi su kyakkyawan fiska daga gani ma. To daga wannan ri'iyan ɗin nan an gama da kaf ha ya, yanzu kuma za a shiga dal kenan. Sad, daga nan sad za a shiga dal, za a yi da ayan dal za a shiga daga nan. An wuce kaf ha ya, ko kowane bukuratan washiya, taqiya, Zakariya, kowanne ya da yake aya. To yanzu an zo nan an gama kenan na maganar ya, za a kuma na sad wanda zai soma zai karasa da dal. Asanu asasan wari'iya, sun fi su dukiya, sun fi su kyan gani.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Gaya musu ya Rasulullah, mecece duniya? Mecece duniya ne? Idan dai mutum ɓacecce ne, in ya so Allah ba shekara 1000 mana, ya zauna cikin jin daɗinsa, bayan shekara 1000 sai me? Sai mutuwa ko? In an mutu shekara nawa za a yi? Ba iyaka.
In dai mutum yana takama dai, in dai ya ji daɗin duniya komai ma ya faru, wai komai har suna cewa komai ta fanjam fanjam. In dai duniya ta samu to wai komai ta fanjam fanjam. A'a, Allah yana gaya mana, a gaya wa mutum in dai kana cikin bata ne, bata ne ya baka jin daɗin duniya, to ko da Allah ya ja kwananka da ƙarfinka da lafiyarka da jin daɗinka ka kai shekara 1000 in ya zo bayan ka sai me? Mutuwa za ka yi. In ka mutu sai me? Sai wahalar da ba ta da iyaka. Duk wanda yake cikin bata wato ya tuba kamar yadda aka ba da umarni can baya, aka ba da labari illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljanna. Mutum ya tuba ya bar kafirci in kafircin ne, ya tuba ya bar zalunci, ya bar sabon Allah in zaluncin ne da sabon Allah, ya yi imani mai kyau don ya samu shiga aljanna. Saboda kada irin wannan dama Allah ya ce wa annabi mana wa'azi wa anzirhum yawmal hasrati. Wannan bayani da ake shine ba da bayani yawmal hasrati, ranar nadama. Kada mutum ya riga ya mutu yayi nadama. Fal yabdullahu rahmanu madda, in yaso Allah ya ja kwanansa, ya ja masa yawan dukiyarsa da sarautarsa, sai mai bayan nan sai mutuwa, sai ya mutu ko azaba ba iyaka, a'udhu billahi.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al'azaba wa imma as-sa'ata fasayalamuna man huwa sharrun makanan wa adhafu junda. Su yi ta kafirci dai, su yi ta maganganu dai, su yi ta jayayya dai, su yi ta jayayya dai saboda su samu ture gaskiya. Wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala wa yujadilu allazina kafaru bil batil liyudhibu bihi al-haqqa. Su faɗi wannan, su faɗi wannan saboda su kawo ƙarya don su ture gaskiya, su jirkita hankalin mara hankali. Ubangiji ya ce hatta idza ra'aw ma yu'aduna, su yi ta yi dai har lokacin da suka gani da idonsu, suka ga abin da aka yi musu alƙawari da shi. Abin da aka yi musu alƙawari shi shine menene? Immal azaba imma sa'ata. Ko dai azaba tun daga duniya ranar Badar a kakkashe su duk gabaki ɗaya manyan duk guda 70 a kashe su, a samu manya-manya kuma guda 70 a ɗaure, to ra'au ma yu'aduna kenan. Azaba ne dunal azabi lakbari, wato an musu azaba ta farko, masomin azaba kenan kamun babbar azaba. Hatta zara ma yu'aduna imma azaba wa imma sa'ata, ko kuma in yaƙi bai same su ba, wata musiba bata same su ba, to tashin kiyama zai zo ya same su. Fa sai alamun wani sharrun makanin wa atsafu junda. In sun je lahira kam, da ba sun ce ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiyan ba, to in sun je lahira za su ga wato wanne ne yafi mummunan matsayi, wanne ne yafi raunin mataimaka. Da suna kurari suna da manyan mutane mataimaka, wajen ɓangaren mutanen annabi babu manyan mutane, suna da dukiya suna da taimako, wajen ɓangaren annabi miskinai ne talakawa yawancinsu. To in dai sun Allah ya ja kwanan sun je Badar, to za su ga azaba ta farko a kashe kafirai manya manya su Abu Jahali kamar 70, sannan a kama kamar guda 70 a ɗaure sai sun fanci kansu. In ko wannan duk bai faru ba, ba a zamanin su aka yi wannan ba, to za su ga tashin kiyama a lahira, za su ga yadda annabi da jama'arsa za su zama. Dukkan mala'ikun da Allah ya halitta runduna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ko ba su da kowa, shaidanun da suke da su suna talanta juna da su da su, ba wanda ya taimake wani, malamin wali wala nasir, ba su da wani mai taimako a lahira. Wato rundunar da duk ta koma hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mala'iku, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, duk sama da ƙasa komi bawan Allah ne, kuma komi ya yadda yana biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba kafirin mutum da kafirin aljani ba. Manzon Allah ya ce kullu shay'in ya'lamu anni rasulullah illa usatal jinni wa usata bani adam. Kowane abu ya san ni manzon Allah ne, yana bani darajar da Allah ya bani, yana girmama ni. Kamar tsakuwa suna ce assalamu alayka ya rasulullah, itatuwa suna ce assalamu alayka ya rasulullah, duwatsu suna ce assalamu alayka ya rasulullah. Ce komi ya san ni manzon Allah ne, yana bani girman da Allah ya bani, sai dai kafiran mutane da kafiran aljanu. Saboda haka fa sayalamu da sannu za su san man wa sharrun makanan, da musulmi da kafirai wanne ne yake da mummunan wuri. Wa'annan dai wuta za a sa su, wa'annan ko aljanna za a sa su. Allah sa da mu a cikin masu ga aljanna. To wanne ne yafi kyakkyawan matsayi kenan? Na aljanna su suka fi kyakkyawan matsayi. Fa sayalamu sharrun makanan wa aqafu junda, wanne ne suka fi raunin mataimaka? Wa'annan mataimakan shedanu ne, shedanun ma suna daure, kuma wuta za a kai su ma da su da su duk gaba ke ɗaya. To ina suke?
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Wa yazidu Allahu allazina tadaw huda wal baqiyatu as-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Wa yazidu Allahu allazina tadaw huda, duk wanda Allah ya bashi imani ya shiryar da shi, to kullum in yayi aiki imanin nan sai ya karu, shiryan nan sai ta karu. Kullum in ka ƙara aiki, imanin ka sai ya karu, shiryar ka sai ta karu, saboda aikin ka yana hauhawa, yana hauhawa, kamar yadda ka san aikin gwamnati daga har zuwa 04 ne, 05 ne, har zuwa 16, to haka har akai level 2 ya kare, a kuma ana tura wa mutum. To haka ba musulunci yake. Da farko musulmi za a fara bashi lada akan kowane guda ɗaya, a bashi guda 10 ne. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To aikinsa yana kyau, imaninsa yana karuwa, tsakaninsa da Allah yana yin kyau, tsakaninsa da bayin Allah yana yin kyau, imaninsa yana karuwa, sai har ya kai lokacin da akan kowane guda ɗaya za a bashi 700. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha Allah wasi'un alim. Imaninsa yana karuwa, aikin mai kyau yana karuwa, shiriya tsakaninsa da Allah yana karuwa, tsakaninsa da bayin Allah yana karuwa, har a kai lokacin da a karanta masa hadisin Abu Huraira. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Abu Huraira ya ji manzon Allah yana cewa innal mu'mina la ya'malu amalan yuta bihi alfai alfi sana, alfai alfi hasana. Falamma qala dhalika tala qawluhu ta'ala inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Har mutum ya kai lokacin da in ya aikata aiki guda ɗaya sai a bashi lada miliyan, wato 1000 sau 2000, alfai alfi hasana. In ya wuce nan to shi kenan sai a kai shi course. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa ta'lamunna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kaseeran wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Ai ta jifansa da bala'i, wannan ya zage ka, wannan ya kafirtar da kai, wannan ya zage ka, wannan mugun mutum, kuna ganin daga mutunci mutumin banza kenan. Ai ta jarraba ka, ko a sako maka ciwo, ko mutuwan iyalai, ko wani abu da duk kai ta haƙuri dai. In kana haƙuri, kana haƙuri, duk gaba ki an jarraba ka kai haƙuri, to shikenan sai Allah ya riƙa baka lada kuma ba lissafi. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Saboda haka yazidullahu alladhina tadaw hudan. Allah ne mana ludufi cikin dukkan harkoki, kada Allah ya jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. Allah ya mana ludufi. Wa yazidullahu alladhina tadaw hudan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙara wa musulmi shirya shirya kullum. Wal baqiyatu salihatu, mutum ya riga aikata ayyuka masu kyau waɗanda za su amfane shi bayan ya mutu, masu wanzuwa. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban, su suka fi samun lada, wa khairun maraddan, su suka fi kyakkyawan makoma. Ba wai kai ta kurari ni ne wani, mu ne wani, mu ke da kaza, mu ke da bankuna, mu ke da bankuna, mu ke da kamfanoni, mu ke da mulki, mu ke da menene, mu ke da ƙarfi, je ku.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. Sannan duk waɗannan abubuwa ba Allah yana sukan mulki ba ne. Ya buga mana misali da Annabi Dawud da Suleiman da Zulkarnaini. Ba Allah yana sukan dukiya ba ne, a'a, ya buga wani misali da Annabi Ibrahim da Annabi Shu'aibu da sauran annaba masu dukiya. A'a, wato idan mutum ya samu mulki, in mutumin kirki ne, a nan zai samu ladan da wani talaka ba zai samu ba. Domin sai na Usman yana cewa inna Allah yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil qur'ani. Allah yakan yi gyara da gwamnati akan abin da bai gyara da alqur'ani ba. Malamai sun yi ta karatu, sun yi ta karatu, an ƙyale su, amma in gwamnati ta tashi ba mai iya kyalewa. To saboda haka Allah baya sukan sarauta, a muguwar sarauta yake suka, irin ta daka yanusu mai kashe mutane a banza, ko irin ta mai kwashi jirgin nan a banza, mai zalunci mai kwashi jirgi. Amma in sarauta ta zama ta irin ta Zulkarnaini, ta taimakon mutane, irin ta Annabi Dawud, irin ta Annabi Sulaiman, ta gaskiya, ai Allah yana yabon sa ne ma, yana cewa atainahu mulkan azima, mun ba su mulki mai girma. Yana yabon wannan, yana kiran wannan ni'ima. Saboda haka kar a ji ana sukan masu manya-manyan makami, ai tsammanin makamin ne ake suka. A'a, mugun mutum mai mugun makami ake suka. Afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala utayanna malan wa walada. Ya Rasulullah, kamar yadda muka gaya maka cikin Suratul Kafi, kafirin ne yake gaya wa dan uwansa, ana aktaru minka malan wa azzu nafaran, na fi ka dukiya, na fi ka iyalai, na fi ka jama'a, kai kuma me kake da shi? Har ma aka ce to zaka ranar tashin kiyama ce, ai in tashin kiyaman ya zama gaskiya ma, Wala in rudittu ila rabbi la ajida khairan minhu munqalaba. Ko lahiran muka je, Allah zai bani fiye da abin da nake da shi a duniya, fiye da wannan mutum me yake da shi a duniya, to a lahiran me yake da shi kenan? To a nan ma idan mutum ya aikata albaqiyatu salihatu, kyawawan ayyuka, zikirin Allah da yawa, karatun Qur'ani da yawa, sallan farilla, sallan nafila da yawa, salatin annabi da yawa, fidda zakkan farilla, taimako da yawa, kyauta da yawa, sadaka da yawa, azumi na farilla bayan ka yi shi, azumin nafila da yawa, haji bayan ka yi na farilla, haji da yawa, zuwa umra da yawa, duk abin da ka ji na taimako kana yin sa kuma saboda Allah. Kar ka damu da mutane, kai saboda Allah. In ya ga dama mutane sai riya kake, kar ka damu, kai dai kai saboda Allah. Kar kuma ka ce da ina so in yi abu kaza, amma yanzu in na ce mutane sai riya nake yi, ba zan yi ba, sai kai guguwar riya. Gara wancan tana da amfani. In ka yi aiki mutane sun gani sun ce riya kake yi, in ba riyan ba ne Allah ba zai rubuta maka riya ba. Kuma ka koya wa mutane aikin kirki, waɗansu ba za su farka ba sai sun ga waɗansu sun yi wani abu, ah wani yayi kaza, a ni ma, to ni ma ai ba za a bar ni baya ba, bari ni ma in yi. Ka zama malamin makaranta kenan wajen aikin alheri. Amma in ka ce yanzu in na sai mutane su yi ta surutu su ce ni mai riya ne, ni mai riya ne, ba zan yi ba, ta ai kai wa Allah riya. Ka ji tsoron mutane kenan, baka ji tsoron Allah ba, kai wa Allah riya. Saboda haka duk abin da mutum zai yi saboda Allah, komi yawansa, ko aikin ya kai kamar na Zulkarnain ɗin nan, ka je kai aiki iyakan aiki har ka kai yammacin duniya, ka kai aiki har gabacin duniya, kai yawo cikin duniya ko ina kai aiki, kai komai, inda saboda Allah ke ba wani abu iyakansa hazara mutum min rabbi. Wannan rahama ce daga Allah Ubangiji na wanda ya bani ikon yin wannan, ba riya ba ne. Saboda haka in mutum ya kyakkyawan aiki to shikenan, shine albaqiyatu salihatu, ayyuka masu wanzuwa bayan mutum ya mutu, su ne na gargari wanda za su taimaki mutum. In a cikin sarautar ne to kai aikin ka zai amfani ka bayan mutuwa. In a cikin dukiyar ne kai aikin ka wanda zai amfani ka bayan mutuwa. Kar ka dogara da abin da yake hannunka na duniya kadai. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban khairun maradda. Afara'aita allazi kafara bi ayatina, ya rasulullahi, in baka labari ko ka bani labarin wannan mutum muna, Asif bin Wa'il, ko kuma kowane kafiri mai faɗin irin wannan magana. Wa qala utayan kafara bi ayatina, wanda ya kafirce wa ayoyin mu na tashin kiyama, ya ce to kaddara ma in tashin kiyama ya zama gaskiya ma, ai dukiya muke da ita a nan da yawa a duniya, muna da ƴaƴa, duk in an tayar mana dukiyar mu a lahira, an tayar mana da ƴaƴan mu a lahira, ai nasu dan kaɗan ne, ko a lahiran kenan mun fi su. La uta yana za a bani malan dukiya wa waladan da ƴaƴa, domin suna da su a duniya, a lahira ma za a tashe su.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Attala ghaiba mittakhadha inda rahmani ahada. Allah yana cewa shi wannan mai wannan magana wanda yake cewa tunda yake yana da dukiya yawa a duniya, yana da jama'a da yawa a duniya, ƴaƴa da bayi da barori, gatansa kenan, kuma an ce za a yi tashin kiyama, to in tashin kiyama ya zama gaskiya ma, a lahira ma ai yana dukiya kenan, in an ta dukiyarsa da jama'arsa. Allah ce a ittala al ghaiba, shi wannan mutum ya leƙa ne ya ga lahirar, ya duba lahirar ne ya ga haka take a wajensa, gaibu na lahira din ya leƙa ne ya ga haka abin yake a lahira. Amittaka inda rahmani adan, ko kuma yana da wani alƙawari ne tsakaninsa da Allah, kamar yadda Allah yake cewa tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiyan, jannatu allati wa'ada ar-rahman ibadu bil ghaib innahu kana wa'aduhu matiyan. Ko ya alƙawari da Allah ne, saboda Allah ya ce baya warware alƙawari, alƙawarinsa in ya riga ya daura da kai sai ka je ka gani, sai ya zo ya ganka shi alƙawarin. Ko haka, ko akwai alƙawari tsakaninsa da Allah bayan ya kafirce ayoyin Allah, akwai alƙawari tsakaninsa da Allah? Babu alƙawari. Ba wanda yake da alƙawari tsakaninsa da Allah illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wanda ya ɗauki alƙawari tsakaninsa da Allah. Alƙawari na farko shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To in ka yi wannan, daga faɗin wannan ka zo musulmi ko, to in ya so ka mutu bayan minti ɗaya, shikenan ka zama dan aljanna har abada. La ilaha illallah guda ɗayan nan tak sai ta mai da kai, ta shafe maka kafircin da ya wuce, ta lamunce maka zaman cikin aljanna har ba iyaka. Ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ya zai musulunta a hannunsa yanzu nan, bai yi sallah bai komai ba, ko ya mutu cikin yaƙi, ko ya mutu hakan nan. Annabi na cewa amila qalilan wa ujira kaseeran, wannan ya aiki kaɗan an bashi lada ba iyaka. Ka fa ila ilaha illallah sau ɗaya ka mutu, shikenan ka shiga aljanna har abada. Yadda musulmi, mutum wanda ba musulmi ba ya shekara 100 ya zo wajen musulmi ya ce yana so ya koya masa musulunci, zai shiga musulunci. Za ka shiga musulunci? Ai, na yi murna, na yi murna. Shikenan kamar misalin ƙarfe 10 na rana sai ce ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan kafiri na da sai ya faɗa, ya yarda da shi, sai a gaya masa abin da ake musulunci wanda zai biyo bayan wannan. Ya ɗauki hanya zai koma gida ya gaya mutanen sa yau ya canja addini ya zama musulmi. Sai ya gamu da mota ta buge shi, sai ya faɗi ya mutu. Shikenan aljanna za shi.
Ba wani mala'ikan da zai tare shi a lahira ce ai kai kafiri ne, baka yi sallah ba, baka yi wanka ba, baka yi azumi. Oh, ya zama musulmi tun da ya faɗi la ilaha illallah rasulullah, kuma ya yarda da ita. To jama'a, wannan kalma mai girma wanda in ka faɗe ta ka zama musulmi, ko da kai kafin shekara 100, in ka faɗe sau ɗaya mutuwa ta zo ta same ka. Domin sallah tana da lokaci, tana da sharadi, in lokacin da bai bata wajaba ba. Azumi yana da lokaci, yana da sharadi, in lokacin da bai zo ba bai wajaba ba. Zakka tana da lokaci, tana da sharadi, in lokacin da bai ba bata wajaba ba. Hajji yana nan, amma la ilaha illallah ɗin nan shine ainihin musulunci, wanda in ka shiga musulunci kenan. Duk abin da za musulmi za a yi maka guda ɗaya tak, ga yadda ya mai da mutum jama'a. Sannan randa Fir'auna ya halaka, Annabi Musa ya ji daɗi, ya ce Allah yau na ji daɗi, na ji daɗi yadda kai mini aiki na ji daɗi, ma ka sani wani aikin da zan maka ji daɗi. Allah ce Musa ka ce la ilaha illallah. Musa ya ce la ilaha illallah ai kowane musulmi ya faɗa, ka bani wani aikin da ba wanda ya san shi don girmansa sai ni ɗin nan da nake magana da kai. Ya ce Musa fa la ilaha illallah. Ya ce Ubangiji ba wani abin da ya yi wannan wanda zan yi maka wanda ba wanda ya san sai ni da nake magana da kai. Ce la ilaha illallah, ba abin da ya kai la ilaha illallah. Da za a sa sammai da kasai a cikin calin jaki, wato sikeli kenan, a sa la ilaha illallah cikin ɗaya calin, to calin da yake da la ilaha illallah shi zai janye. Wannan kenan. Ka ji girman la ilaha illallah kafa ɗaya tak. Sannan annabi shi dai ana zaman amana da waɗanda ba musulmi ba, sai dai ranar da in an tada faɗan na addini, in su suka tsokano faɗa na addini, musulunci kan dama addinin zaman lafiya ne, ana zama lafiya ɗin. To sai wannan tsohon kafiri annabi ya daɗe bai gaishe wurin zamansa ba, ya tambaya sai aka ce ya rasul ai ba shi da lafiya baya fita. Annabi ya ce mu je mu gaishe shi, ka ji halin girma, zai je ya gaida tsohon kafiri a gidansa. Annabi ya je da fadarsa suka zauna, ya shiga ya samu kafiri ya kusa mutuwa. Yace wani haka zai haka na zo Muhammadu. Yace ka bar addini koma addini na, kaga ka kusa mutuwa. Yace haba Muhammadu, ga addinin da ne shekara da shekaru ina masa aiki, na cika shi da aiki, in zo mutuwa in fita cikin sa in koma addini empty wanda ba masa komai ba, addinin da na yi aiki shi zan mutu a ciki. Yace a'a ka shiga addini na. Yace wai yanzu in na shiga addini naka me zan iya yi ne? Yace ka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kawai ya ishe ka. Yace in na faɗa zan yi? Yace zan yi. Yace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya gama faɗa sai ya mutu. Annabi ya fito yana murmushi, sahabbai suka yi ya Rasulullah, ai ya mutu. Alhamdulillah alladhi a'taqa bi raqabatan minan nar. Na gode wa Allah da ya yanta wuyan bawansa saboda magana ta. Kun ji da muka yi da shi, ya zama musulmi, ya mutu yana musulmi. To jama'a, wannan abu da yake da girma, mutumin da yake lalata shi yake cewa bai da amfani, anya mutumin nan ko musulmi ne? Mutumin da zai ce ko kafa ila ba ta da amfani, musulmi ne? Saboda haka a mai da hankali, kada a yi ta rena abin da Allah ya girmama, a girmama abin da Allah ya rena.
Amma ana sanar da kai cewa da ta Shehu na wurgewa Allah ya masa rasuwa, ana fata kai masa addu'a. Shi a Masar Najeriya a Maka.
Allahu akbar, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan Kabiru Bayero, Kabiru Bayero Bardan Kerariya, ambasadan Kunakiri, ambasadan Congo, ambasadan Chadi, shi ma ya rasu. Kabiru Bayero, Allah ya ji kansa. Shi wannan ambasadan shi ma Allah ya ji kansa.
Masu mota.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.